To, mai girma kwamishina, akwai ɗalibai na jihar Kano masu karatu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano suna ta maganganu cewar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi alƙawarin za ta biya musu kuɗaɗen makarantu. A yanzu haka ana dab da kamar rufe registration a wannan makaranta, kuma wasu suna faɗin cewa kamar sun ji shiru. A matsayinka na kwamishinan ilimi ko kuma kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano, me za ka iya cewa dangane da wannan batu?
Alhamdulillah, yanzu haka zancen nan da nake maka da a fayil ɗin da kake gani a hannuna, kunci a kusa da ni, a mai girma zababben gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sahale a ma'aikatar kuɗi tare da Akanta General na jihar Kano da su biya Bayero University wannan kuɗi. Kuma alhamdulillah mun karɓi list na wayannan ɗalibai daga hannun Bayero University wanda muke tantancewa, wanda yake insha Allah da an gama tantance su za a biya wannan kuɗi. Kuma ina sanar da mutane cewa muna godiya ga mai girma gwamnan Kano, arzikinsa ga shi Jami'ar Bayero ta daɗa ƙara lokaci wanda ɗalibai za su yi registration, ta ƙara lokaci mai yawa. Yanzu haka sai ƙarshen wannan wata na Satumba, wanda yake akwai kwana kimanin 20 nan gaba. So da haka na shawartar dukkan ɗalibai kowa ya kwantar da hankalinsa, kowa ya ci gaba da shiga aji da kuma harkokin duk da ya kamata. Sannan kuma irin wannan tagomashi da suka samu, kowa ya tsinci kanshi a gaba. Da Allah da Annabi, kamar yadda aka taimaka masa shi ma ya taimaka wani, kuma a mai da hankali a karatu. Salamu alaikum.